Ka yi waƙa akan halin da ƙasa ke ciki or something else, ko kuma waƙa akan marayu, ko kuma waƙa akan mata, or dai waƙa dai akan dai abin da yake da amfani. So amma wasu sai kaga suna yin waƙoƙi wanda ba su da ma'ana ma kwata-kwata, waƙan ma wani ma ba za ka iya sauraron shi ka ji ba gaba ɗaya. So ina kira ga masu irin wannan abubuwan da da Allah da Annabi su daina, don wasu suna shigowa Hausa hip hop su dinga gurɓata lamarin. Don wata waƙar in kika ji ta ma ba za ki so ki ƙara jin ta ba. So suna ganin sai sun yi wannan waƙar za su yi suna ko wani abu, to wannan kamar ɓata mana sunan ɓangare suke yi.
Da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Da farko dai sunana Ummi Kabir, wacce aka fi sani da Lady Hani. Ni mawaƙiyar Hausa hip hop ce. Taƙaitaccen tarihi na shine na yi primary school ɗina a Fahad Memorial School. Na yi secondary school ɗina a Fahad International College, Kano. Daga nan kuma na tafi School of Hygiene Kano, na yi karatun diploma ɗina in Environmental Health and Safety. Daga nan kuma bayan na kammala karatun diploma ɗina sai na tafi Maryam Abacha American University of Niger. Na karanta BSc Environmental Health and Safety. Na yi digiri ɗina na kammala.
To Ummi, me ya ja hankalinki kika fara waƙa?
So na fara waƙa ne saboda sha'awa. Saboda akwai abin da zaka gani ya burge ka. Akwai wani lokaci ina kallon wani tasha sai na ga wani yaro yana waƙa. To abin da ya bani sha'awa kenan har ya ja hankalina, na ce kai, to tunda yara ƙanana ma har suna yi, to kenan abu ne mai kyau, especially Hausa hip hop. To kin ji dalilin da ya sa har na fara waƙa.
Zuwa yanzu waƙoƙi nawa?
A gaskiya ba zan iya tuna adadin waƙoƙin da na fitar ba, saboda na yi waƙoƙi da yawa kuma na daɗe ina waƙar Hausa hip hop. Saboda a Kano ni ce mace ta farko da na fara yin bidiyo a ɓangaren Hausa hip hop. Na yi bidiyos sosai da dama. Na yi wani bidiyo na Peace and Unity wanda nake waƙar zama na lafiya ai shine zaman amana. So kuma akwai bidiyo na na Ka Cuce Ni. Sannan bidiyo na na Baby Ni Ka Gano. Bidiyos ɗina da yawa dai da dama da na yi.
To a cikin waƙoƙinki wacce ce ta fi fice?
Peace and Unity ɗin ta fi kowacce fice a waƙoƙina.
To za mu so ku ɗan rera wa masu kallo domin su tabbatar da cewa Ummi ce ta yi wannan.
So zama na lafiya ai shine zaman amana. One love gaba ɗaya mu zauna amana. Najeriya ƙasa ta, ƙasar da babu sata, adadin da bai misalta.
‘Yan uwa mu zauna, mi zaman lumana, mi zaman amana, ba faɗa da gaba, balle da cin amana, ƙabilanci mu daina, ta'addanci mu daina, mi zaman lumana, one love gaba ɗaya.
To Ummi, wani irin wannan kike samu a gurin mutane, yabo akan waƙoƙinki?
To alhamdulillah ina samun yabo sosai. Kin san kuma ɗan adam wani zai yabe ka, wani zai zage ka, don baka taɓa samun a ce ka yi 100% ba, dole za ka samu wa'inda ba sa yin ka. So alhamdulillah masu yin nawa dai sun fi yawa. Ni kuma mafi yawancin fans ɗina ma yara ne sosai masu sona. Fans ɗina yara ne gaskiya, ina da masoya sosai. Don 'yan yara wanda ba su wuce shekara 3, 4 ba za ka ji wasu suna cewa su dai don Allah don Annabi a kai su su ga Lady Hani. To kin ga duk abin da kika ga 'yan yara ƙanana har suna da sha'awar abin su yana burge su, to kin ga ai abu ne mai kyau, abin alkhairi ne, to alhamdulillahi.
To koya miki aka yi ita waƙar ko kuma da kanki kika
To kin san in aka ce kana da interest ɗin abu, za ka sa ranka akan cewa za ka iya. Saboda waƙata ta farko dai da na fara yi a rayuwata, lokacin da za a yi wani biki ne, to babu waƙar da za a saka a bikin. Sai wata sai ta ce min, "Oh, inda za ki waƙa muryarki na da daɗi ko." Kamar wasa fa sai na ce to shikenan babu matsala. Zan gwada yin waƙa. Har na yi ta dariya na ce to ni in na yi waƙa ina ni da ban saba waƙa ba, ba kuma yi nake ba. Ku kuna ganin za a sa waƙa a cikin mutane har mutane su murna da abun da lokacin ba a san ni ba, kuma lokacin ban yi fice ba, ban yi suna ba, kuma har mutane su ji daɗin waƙar a gurin biki. Sai ta ce in dai gwada in gani saboda ina da murya. Kawai in gaya miki ranar sai na tafi na je na studio ɗin Bella Vocal a Zoo Road. Sai na je na samu wani Sonic Man. To.
To shine ya fara taya ni muka yi ta rubuta wata waƙa tawa, Baby Ni Ka Gano. Da na gama rubuta waƙar na zo na rera. Dan ni wallahi ban yi tunanin ma waƙar za ta yi daɗin da ta yi ba, don ta yi daɗi sosai in gaya miki. So aka zo da na gama waƙar nan aka zo a gidan bikin nan ita aka yi ta playing. To kin ji farko yanda na fara waƙa.
To bidiyon da kike yi, ke kike fitowa a kai ko kuma wata kike sawa a kai?
Gaskiya most of bidiyon da na yi ni nake fitowa akan bidiyo ɗina. Dan videos ɗin da duk na kin ga akwai bidiyo na da na yi na Peace and Unity, ni na fito akan bidiyo na kuma ni na ɗauki nauyin bidiyo na. Akwai Baby Ni Ka Gano, ni na fito a bidiyo ɗina ni da G-Fresh, kuma ni na ɗauki nauyin bidiyo na. Akwai kuma bidiyo na na wannan da na yi Zuma Zuma, wani wanda na yi na waƙar Zuma Zuma ni da Ricky Ultra. To kin ga shi kuma wannan kamfanin shi shi ya ɗauki nauyin bidiyon saboda ya ce ina ayyuka masu kyau. Sai ya ce to ya kamata tunda ina ayyuka masu kyau in zo in yi aiki a ƙarƙashin kamfanin shi. So sai na je kamfanin shi mai suna Cry Music, na je na yi aiki da su. Ya ce shi gaskiya duk mata mawaƙa ba wacce yake son ya yi aiki da ita sai ni, kuma ya daɗe yana waƙa. So kawai duk a mawaƙan nan mata na Hausa hip hop ba mawaƙiyar da ya yi mata bidiyo, kamfanin shi ya mata bidiyo har muka zo aka yi promoting bidiyo ɗin ko ina mutane suka gaggan shi. To kin ga wannan ma wani achievement ne, saboda za ki gani cewa mata nawa suke waƙan kuma ba a jajibo wata ba sai ke kamfanin nan ya so ya yi aiki da ke. Kin ga wannan ma wani abun alkhairi ne ya same ni.
To Ummi, waɗanne nasarori aka samu a harkar waƙoƙi?
So na samu nasarori da yawa, na samu achievement da yawa. Na gaya miki guda ɗaya ma yanzu a cikin bayanin da na yi. Tunda duk abin da aka ce ana yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai. Ni alhamdulillahi na samu nasarori da yawa. Na yi waƙoƙi da yawa, don na karɓi award kala kala ban san adadin su ba. Akwai award ɗin da na karɓa na Best Female Hip Hop na Ama Award, lokacin kafin ya koma Wama Award, lokacin yana Ama Award. Sun yi wani bikin award a Niamey, babban birnin Nijar. So mata da yawa mun je 'yan Najeriya. Akwai wanda ma a lokacin sun fi ni suna sun kuma fi ni ma iya waƙa, amma ni ce na lashe wannan Ama Award ɗin saboda na yi waƙa mai ma'ana. Na yi waƙa mai ma'ana saboda da ita aka duba wannan waƙar da na yi, sannan aka zo aka san me ya kamata a yi. So ta haka ya sa aka bani makin cewa ni na lashe wannan award ɗin. To ƙalubale da yawa mana, ai ɗan adam bai taɓa rasa ƙalubale ba a rayuwar shi. In dai aka ce ka zo duniya ai ka tadda ƙalubale. Dole a ce maka ka yi mai kyau, dole a ce ka yi mara kyau. Don wani ma za ka yi mishi abu mai kyau zai ce mara kyau ne saboda kawai baya yin ka. So kuma especially harkar industry dole za ki samu ƙalubale. Wasu suna kallon waƙa kamar, especially Hausa hip hop, suna ganin mu kamar ba Hausawa ba ko kuma kamar mun fita daga wata mun koma wata aƙida suke kallon mu, kuma ba haka ba ne ba. Rashin dai mutane su dai ba su da wayewa akan lamarin shine kawai yasa suke ɗaukar mu a haka. Kuma sannan ƙalubalen da na fuskanta, akwai lokacin da na je studio zan yi waƙa. Don wannan gaskiya lokacin waƙar ta bani wahala sosai. Na yi na yi ma in tsaya in yi abun da zai yi ma'ana, ina ban taɓa waƙar da na ji wahala irin waƙar ba. Na yi ta zufa. In na rera sai bayan an shi producer ɗin bayan ya saurara sai ya ce da gyara. In na yi rera waƙar sai in ta yi a yanda na rera ya ji ta, sai bayan har na yi tafiya na yi tafiya sai can aka kira ni a waya bayan na bar ma Kano na yi tafiya na je wani gari. Sai aka ce mun gaskiya Lady Hani ki dawo. Ki dawo saboda waƙar nan da aka yi akwai gyara. Haka na dawo na ƙara canza kai, ban taɓa waƙar da ta bani wahala irin wannan ba. Na kai gurin 10n dare a studio akan waƙa ɗaya. Ban taɓa waƙar da ta bani wahala ba, kuma gaskiya waƙar alhamdulillah da ta fita mutane sun so ta sosai, wata Zuma Zuma, wata waƙa da muka. Shafi na na nan a TikTok, ba abun da bana posting. Wataran ina posting harkar magunguna da yake ina saida magunguna. Wataran kuma ina posting abubuwan videos na waƙata. Wataran kuma ina yi haka ma ina yin ɗan short video in yi posting. To kin ji.
Waɗanne irin comment kika fi samu?
Gaskiya ina samun comment ɗin alkhairi sosai, don ni gaskiya ban taɓa samun comment ɗin wani ya zage ni ko wani abu ba. Saboda ni dama bana fatan irin wannan faɗace-faɗacen na TikTok, yana bani kunya sosai.
Da za a baki dama sai ki gyara wani abu a cikin manhajar TikTok, me za ki fara gyara?
Gaskiya abin da zan fara gyara wa'innan masu zage-zagen, kamar zagin kafirai ba daɗin ji. To ni kam da a ce wata shugaba ce a TikTok, su zan fara kamewa ɗaya bayan ɗaya. Ina musu fatan alkhairi kuma ina son su tsaya akan abin da suke yi. Saboda kin gane Hausa hip hop wasu suna shiga ne ba da niyyar su yi abin da ya kawo su industry ba, kawai suna shiga ne su dai a gansu a ce suna waƙa. Kin gani kuma ana son ka dinga faɗakarwa, kana faɗakarwa, kai abu mai faɗakarwa. In za ka yi waƙa akan halin da ƙasa ke ciki or something else, ko kuma waƙa akan marayu, ko kuma waƙa akan mata, or dai waƙa dai akan dai abin da yake da amfani, ko kuma waƙa akan ilimi ko wani abu makamancin haka. So amma wasu sai ka ga suna yin waƙoƙi wanda ba su da ma'ana ma kwata-kwata, waƙan ma wani ma ba za ka iya sauraren shi ka ji ba gaba ɗaya. So ina kira ga masu irin wannan abubuwan da da Allah da Annabi su daina, don wasu suna shigowa Hausa hip hop su dinga gurɓata lamarin. Don wata waƙar in kika ji ta ma ba za ki so ki ƙara jin ta ba, sai a yi waƙa wacce ma ba za ta ma faɗi ba gaba ɗaya ma. So sai mutum ya ce kuma shi ɗan Hausa hip hop ne. So suna ganin sai sun yi wannan waƙar za su yi suna ko wani abu, to wannan kamar ɓata mana sunan ɓangare suke yi. Tunda da an magana za a ce wa'incan 'yan iskan ne 'yan Hausa hip hop, kin gani ai sun ƙara ɓata wa mutane suna. Tunda dama mutane ganin 'yan Hausa hip hop suke a wani fanni na daban. So da Allah ina kira ga masu irin wannan abun da su kiyaye su daina, saboda bai dace ba.
Waɗanne irin ƙalubale mawaƙan Kannywood suke?
So kowane mawaƙi yana fuskantar ƙalubale. Saboda harkar waƙa da yawa in kafin ki fara waƙa za ki ji kin samu challenge, tun daga gida ma za a fara miki ƙalubale cewar to ai fa kin gani harkan waƙa, in ka ce ka shiga harkan waƙa na Kannywood ko ma wani iri ko ma na Hausa hip hop, za a ɗauke ki a mutuniyar banza. To kin gani tun daga gida za a fara jan kunnen ki, a fara yi miki faɗa. So in dai har aka zo aka ga kin fara yi, aka ga cewa abu ne mai kyau, kuma aka ga biki kauce layi ba, kuma biki shiga wani mummunan yanayi ba, kuma biki daina business ɗinki ba, biki daina kuma kyakkyawan mu'amalanki da mutane ba, so kin ga su kansu gida ai suna sa ido su ga movement ɗinka, to ta haka ne za a iya barin ka ka ci gaba. In aka ga kuma ka yi wani abu na karkacewa, kin ga dole a dakatar da kai. To gaskiya ba kowa ne mutumin banza a industry ba. So shine magana, mutane gaskiya ƙalubalen da mutane ke fuskanta mawaƙa shine babba na wannan cewar kowa ɗan iska ne, haka ake wa mawaƙa kallo. Kuɗin goro ake musu. In dai kina waƙa to kuɗin goro ake miki.
A bayan fage wata sana'a Ummi take?
Ni sana'ar da nake ina saida magani, magunguna na gyaran aure. Don ina da sabon shagona da na buɗe a Katsina ma kwanan nan.
Ummi tana da aure?
Ba ni da aure, ina dai fatan yi insha Allahu.
Akwai tsayayye?
Babu tsayayye, amma muna addu'a Allah ya kawo wanda zai fi alkhairi.
Wane kalan miji kike so?
To gaskiya kalan mijin da nake so fari, dogo, mai ɗan ƙiba. To kin ji kalan mijin da nake so, wanda in ya sa kaya zai mishi kyau. Bana son namiji ɗan ƙauye kuma ɗan boko. To ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ni ce taku Lady Hani.